Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Rayuwa a Yau. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga tashar mu ta Eagle 24, garkuwar al'umma. A koda yaushe ni Muhammad Nasidi ne nake gabatar da shirin da abokiyar aiki
Shamsu Abdullahi Yusuf.
To, Hajiya Shamsiya, yau da kin ga shirin nami yayi duba akan kafofin sada zumunci, inda za mu tattauna akan TikTok. Anya ke mako baki a TikTok ɗin nan?
Ina yi amma ba sosai ba.
A ki gaya min.
Eh, ai na faɗi gaskiya ta.
Kin san fa ina da lambar ki, ina ganin status ɗinki.
Ai na faɗi gaskiya ta. Ina yi amma ba sosai ba.
To, masu kallon mu, za mu shiga cikin Ni ma ina yi.
Ai kana yi.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yau shirin namu yayi tattaki ne cikin makarantar Yusuf Maitama Sule, wacce aka fi sani da Northwest, inda za mu ji ra'ayin ɗalibai maza da mata akan wannan TikTok. Ku biyo mu ciki domin ganin me za mu kawo muku.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, yau shirinmu na Rayuwa a Yau yayi tattaki cikin makarantar Yusuf Maitama Sule, wacce aka fi sani da Northwest, a inda za mu tattauna da matasa domin mu ji ra'ayinsu dangane da wannan TikTok da ake ta magana a kansa, ake ta comment a kansa. Kuma dama akasari waɗanda suke yin sa matasa ne. Yanzu za mu ji daga bakinsu domin su bayyana mana irin ra'ayinsu a kai. Ya sunan malam?
Sunana Izuddin Mudi speaking.
Izuddin Mudi speaking, kai matashi ne kuma ga ka a cikin makaranta, ɗalibi ne kai. Akwai kafofin sada zumunta da ake amfani da su, a ciki akwai TikTok. Yau TikTok ɗin a kansa za mu yi magana. Yaya kake kallon wannan TikTok ɗin, kasancewar malamai da masu faɗa aji suna ta bayani a kansa, waɗansu suna tafiyar da wannan TikTok ɗin ta hanyar da bata dace ba, musamman mata, za a ga wasu suna fitar da tsiraicinsu suna yin wannan TikTok ɗin, wanda hakan kuma kaga ya ci karo da addininmu da al'adarmu, ba irin abubuwan da muka taso muka ga iyayenmu da kakanninmu suke aiwatarwa ba ne? Me za ka ce dangane da haka?
Abin da yake faruwa dama, komai na cikin activities na yau da kullum na rayuwa akwai positive and negative impact ɗin komai. Don haka kowane ɓangare yana da mahimmancin abin da zai playing a role ɗin da zai playing a cikin activities na rayuwar mutane na yau da kullum. Kamar misali TikTok da kake gani, abu ne wanda like to me is abu ne wanda yake da mahimmanci a cikin rayuwar al'umma. Misali kamar mu a matsayin mu na ɗalibai, za ta iya yiwuwa ka zo ka wata rana ka shiga kai lectures tun 8 to 6, ka je can, ka je can, ka gaji. Da haka kana buƙatar ka sami rest of mind, ka dan samu wani guri ka dan huta, ka dan ji daɗin zuciyarka. Da haka in ka ɗauka TikTok ɗin nan, zaka ga akwai abubuwa na wa'azuzzuka na addini Islamically, akwai abubuwa da suke koya business irin na entrepreneur kenan, abubuwa da suke a koya business, yadda ake ɗinka kaya ko waye shaf, irin zaka ga ana yin bidiyon da sauri. Wannan abubuwan da suna da muhimmanci a cikin rayuwa. Da haka kuma ka kalli ɗaya ɓangaren shi ma na abin nan, akwai mutane da suke amfani da wannan gurin ɓata al'ada da kuma ɓata musulunci da mutuncinsu. Misali kamar matan da suke saka kaya wanda ba mai al'adar mu, ya saba al'adar malam Bahaushe, wanda za su yi wannan bidiyon wanda direct zai taɓa al'adar malam Bahaushe da kuma addinin musulunci, wanda wannan ba wannan muke kalla ba. Abin da yake muke buga kalla, abin da yake da muhimmanci. Ni a gani na TikTok amfaninsa ina tunanin yana da 99% amfani, sai dai rashin amfaninsa ya zamanto cewa ragewar sauran.
To, Malam Izzuddin, a ƙarshe menene saƙonka zuwa ga 'yan mata waɗanda suke amfani da wannan TikTok ta hanyar da bata dace ba, domin su yi ƙoƙari su gyara, domin hakan ya ci karo da addininmu da kuma al'adarmu?
A daman duk wanda yake wani abu wanda ya saba da al'ada ko addini, misali kamar mace da take da rauni, dole rayuwa ta zama cikin challenges, saboda kullum burin mace ta samu mijin da zai aure ta. Da haka babu namijin da zai yadda ya auri macen da take da wannan character din, take da wannan mindset din, take zuwa take wasa da tsiraicinta. Kuma for the ƴaƴanta idan ta haifa nan gaba, abin kunya ne su ga babansu, tunda TikTok ɗin nan baya gogewa. Kin yi abu, maybe sai ina zai je ba a duniya, maybe dangin mijin da zai aure ki ko dangin iyayenki ko something like this. So ƴaƴan da kika haifa ma za su iya samun wannan abin, zai zama kamar taboo akan iyalinki. Wannan shine a
To, mun gode sosai.
To, ga mu a makarantar Yusuf Maitama Sule, inda za mu samu damar tattaunawa da Malama Fatima, wadda ɗaliba ce a cikin wannan makaranta. Za mu ji yaya ra'ayinta yake akan TikTok. Ya ra'ayinki yake akan TikTok? Kina yi ke ma?
Eh, da dai na yi, amma dai yanzu ba na yi.
To, me yasa?
Kawai saboda gaskiya TikTok yana da matsaltsalu da yawa. Sometimes yakan hana ka karatu, yakan lalata wa wasu tarbiyya. Misali, yanzu zaki hau TikTok ki ga wata video maybe da saurayinta ko da mijinta ko da ke ma sai ki ce ni ma yau bari na video da saurayina ko in haɗa pictures ɗin mu tare ko dai wani abu, ke ma ki posting, sai ki sa abin burgewa ne, bayan kuma ba abin burgewa ba ne. Wasu na exposing jikinsu kuma su video su buɗe gashi. Wannan tana musulma, amma zaki ga tana buɗe gashin, tana sa kayan da bai dace ba. Ke ma zai iya baki sha'awa ki ce ni ma bari in kwatanta, tunda na ga wance ta yi, ni ma bari na yi. So gaskiya ba shi da kyau kwata-kwata.
Yana ɓata tarbiyya kenan.
Gaskiya sosai yana ɓatawa.
To, wane jan hankali zaki da mata da maza, tunda yanzu ya gauraye ga baki ɗaya gari, mata suna yi, maza suna yi, kuma wa'yansu matan ma a nan suke isar da saƙon zagi ga wa'yansu mata, irin abubuwa dai babu daɗi? Wane jan hankali zaki yi ga wannan?
Gaskiya dai iyaye ya kamata su hana yaran su TikTok, dan ni dai gaskiya ban ga amfaninsa ba in ba lalata tarbiyya ba kawai. Shine.
To, Malama Fatima, mun gode.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Shamsiya Abdullahi Yusuf, wadda kuka fi sani da Shama. Ni nake gabatar da shirin Tallata Hajarka a nan Eagle 24. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta Instagram, Twitter tare da Facebook da manhajar ku duk a Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a adireshinmu na email info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma, garkuwar al'umma, Eagle 24.
Yaya sunan malama?
Sunana Aisha Mustapha Abdullahi.
So Aisha, yau muna duba ne akan kafofin sada zumunta inda ake magana akan TikTok, kuma TikTok ɗin nan yawanci mata ne suka fi amfani da shi. Yaya kike kallon wannan TikTok ɗin?
Eh, so a da gaskiya dai ni yanzu positive side ɗin TikTok zan magana a kai. Aha, so yanzu saboda haka zan yi magana akan positive side. Gaskiya yanzu TikTok ba shi da amfani. Da dai na yi TikTok, amma yanzu na daina yi. Saboda number one, TikTok yana koya yara kalamai marasa daɗi. Kuma yana koya yara as in babu tarbiyya a cikin abubuwan da suke yi. As in su yi ta magana kala kala. In aka ce wannan daga ina ka ji wannan as in word ɗin, sai ya ce ai a TikTok na sani. Wannan word ɗin sai ya ce ai a TikTok na sani. Kuma yara most especially yanzu an ba su waya don su ringa browsing, suna abubuwa, suna browsing irin karatun su haka, amma wasu daga zaran sun samu data kawai sai su hau TikTok, su yi ta abubuwan su, su yi ta abubuwan su a TikTok. Wasu ma kalaman da suke faɗa duk TikTok ne ke ɓata su. Wasu ma ka ji suna faɗa ƙawayensu wasu irin maganganun da ba daɗi, wasu maganganun da bai ma kamata ba.
To Aisha, idan kika duba da TikTok ɗin nan, zaki ga akwai matan da suke fitar da tsiraicin su suna yin TikTok ɗin nan ana tura duniya tana gani. Hakan ya ci karo da addinin mu da al'adar mu. Wani irin kira zaki gare su?
Gaskiya bai dace ba, most especially ma matan aure. In fact, not even matan aure, har da mazajen su, wasu duk suna yi, daga matan, daga maza, wasu ma har yaran su, kai, in fact ma wasu har kakannin su ma, duk tare gaba ɗaya ake yin TikTok ɗin nan. So gaskiya bai kamata ba. A matsayin mu na musulmai, to muna so ne mu ringa wannan din mutuncin, muna kare mutuncin mu, muna decent dressing, as a mode of dressing. As in, since you are a Muslim, you have to know your mode of dressing. Ka ringa decent dressing, ba wai ka ringa dressing anyhow ba, kana TikTok kana nuna jama'a yanda jikinka yake.
Mun gode, Aisha.
Ya sunanka?
To, da farko dai ni sunana Shams Kabir Maimara, wanda nake ɗalibi a Yusuf Maitama Sule University.
To, wanda kake gani ƙalubale kake gani akan TikTok?
Eh to, akwai ƙalubale da yawa. Na farko dai yana ɓata tarbiyya. Na biyu kuma yana sa wasu suna wasu behave wanda ba nasu ba, wanda iyayensu da yawa gaskiya ba su san suna yi ba. Domin idan za su buɗe account, ba sa buɗewa da real name ɗinsu wanda iyayensu ko 'yan uwansu za su gani, balle har su san da su suke. To don haka za ki ga cewa mutum zai yi, in dai ba wai pic ɗin shi ya sa ba ko kuma wani abu wanda za a iya gane shi, wani ma ba lallai a gane shi ba. Saboda a cikin TikTok akwai wasu folders wanda za ka iya canja kamanninka da kalarka, ko ka sa face mask ko dai wani abu da zai rufe fuskarka, ba za a gane ka ba. To amma gaskiya ni, for me, sometimes TikTok yana bani nishaɗi. Though bana sa pic ɗina ko wani abu, bana sawa gaskiya. Amma gaskiya sometimes ina cikin ɓacin rai ko kuma pressure ta min yawa, ina shiga in samu ɓacin rai. Dalili, za ka samu wani abin yema na ban dariya, wani za ka tarar na ban haushi ne, wani kuma na ban al'ajabi ne. Amma gaskiya, honestly speaking, TikTok ba abu ne wanda yake moral abu ba.
Kai dai yana saka ka nishaɗi kenan.
Yauwa, gaskiya ni yana saka ni nishaɗi.
Kai ma kana rawar?
A'a, ni gaskiya ba na yi, amma ina shiga ina gani sometime. Dan kuma gaskiya ni na buɗe da real name ɗina, amma gaskiya ba na posting, amma ina follow irin wa'annan wa'anda suke yin wasu abubuwan. To a ciki dai ina ɗaukan darasi, saboda ni tunda a tsaye matashi, wata ran na san zan yi aure, zan haifi ɗa ko ƴa, to zan nuna mata negative ɗin wa'annan abubuwan, in nuna masa cewa wannan abun fa ba mai kyau ba ne, ya daina kalla yana wannan, ko da ya kalla ya ɗauka a tsaye kawai zai nishaɗantar da shi, ba wai a ɗauka zai bashi tarbiyya ba. To ni abin da na ɗauka kawai dai yana bani nishaɗi a lokacin da nake cikin baƙin ciki. Idan na shiga, akwai site ɗin da zan shiga wanda kawai na iya nishaɗi zan duba na gani.
To Malam Shamsu, mun gode. Mata dai suna sa ka nishaɗi.
A mata, a'a, ba iya mata kawai ba. Ai akwai mazan da zaki gani, tunda yanzu zaki ga ɗan malam, wani ya ɗau karatun ɗan malam ya yi magana, ya yi irin acting ɗin ɗan malam, ko kuma ya ɗauko wata waƙa ko dai wani abu something da haka wanda yake so funny, zaki ga ya ɗauka yayi. To irin wannan sai ki ga ya baka dariya, ya baka nishaɗi gaskiya.
To mun gode, Malam.
Sunan malama?
Sunana Maryam Ibrahim.
Wane irin jan hankali da kuma nasiha zaki zuwa ga su wa'innan mata da suke amfani da wannan TikTok ta hanyar da bata dace ba?
To dai gaskiya dai abu na farko shine ana yin abubuwan da bai dace ba a shi TikTok ɗin, amma ni a karan kaina gaskiya yana ma dai burge ni. Amma dai mafi akasari ana abubuwan irin mutum ya fito da tsiraicin shi haka, a fito ana yan zage-zage, kaga ai duk ba daidai ba ne ba, tunda a addinance ma ba haka yake ba abin.
To Malama Maryam, kin yi bayani akan ana yin abubuwan da ba su dace ba, kuma kin ce yana burge ki. Me yasa kika ce yana burge ki?
A yana burge ni wallahi, saboda ni ma ina da ra'ayi na yi. Idan kawai na ga mutum yana ɗan bidiyo haka, ana ɗan rawa haka dai, to gaskiya to yana burge ni ne dai.
Ok, ma'ana yanzu dai idan na fahimci bayanin ki, kina da ƙudiri a zuciyarki wanda ke ma very soon zaki fara yin TikTok.
Eh, insha Allahu.
To mun gode, Maryam.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To Malam Ustaz, me za ka ce akan TikTok? Saboda na ganka Ustaz kamar ma baka yi.
Eh, gaskiya ne, bana TikTok.
To wane ƙalubale kake gani ya kamata iyaye da 'yan mata su gane akan rashin yin TikTok?
Eh to, kamar yadda kika sani, komai ka ɗauka akwai amfaninsa da rashin amfaninsa. Wanda Mun sani cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Amma a matsayina na ɗalibi na computer science, in zo yau a gaban duniya in zagi TikTok, ban kyauta ba. Ba na yi, amma kuma akwai wani friend ɗina wanda kamar ɗa ne a gurina haka, gurin baccin mu ɗaya, ina samun sa yana yi. Some cases zan leƙa in ji wasu abubuwan, wani abun ma za a iya ce ka jiyo. So fahimta ta shine akwai abin da ake yi daidai, akwai kuma wanda ake ba daidai ba. Saboda haka in aka ƙirƙiro wani abu na ci gaba, bai kamata mu haɗu mu zage shi ba, sai dai mu duba mu ga menene implication ɗinsa, ka san ya za a yi ka kare ko kuma ka san ya za a yi ka kiyaye. Domin shi kan shi da ai baka isa ka tura saƙo daga nan zuwa nan ba. In za ka tura saƙo daga nan zuwa Kaduna sai ka hau mota, ko ba haka ba, sai ka kai. Idan za ka je wata tafiya sai a jirgi, amma kamar wata dama ce da aka samu wanda kana nesa za ka turo saƙonka kuma a gan shi. Saboda haka TikTok yana da amfani sosai, sannan kuma akwai abubuwan da ake na rashin kyautawa a kai wanda su za mu kira a gyara, ba wai mu ce TikTok gabaki ɗaya haramun ba ne ba. Duk da dai a yanzu misali yanda na ɗauka, ni ba zan bar 'yata ta yi ba saboda ina ganin wasu abubuwan na ba daidai ba. Sannan ni kaina ba zan ba, ba kuma wai dan ba a yin wasu abubuwa na amfani a cikinsa ba, saboda ba ni da lokacin da zan tsaya in yi wannan. I'm very busy.
Kana nufin kenan TikTok yana isar da saƙon kamar business, in kana business za ka iya aikawa da saƙo a cikin TikTok?
Sosai sosai ma kuwa, tunda ai abu ne da za ki ga ana samun followers da sauransu. Su kuma yanzu gabaki ɗaya market na duniya inda ya koma shine wa ka sani wa ya san ka, connections ne. So as far as ana iya samun connection ta ciki, in kana da kyakkyawan niyya za ka iya shiga ka samu connection ɗinka. Ni kaina da na yi expanding business ɗina da sauransu, zan iya shiga in buɗe TikTok ba don komai ba, don in aika misali saƙona ya je inda nake so. Saboda akwai karatun kan malamai da yawa da za ki ga ta hanyar TikTok ɗin kai ma za ka zo ka tsinta da sauransu. Yawanci viewers na story da ake yi na WhatsApp ko kuma wasu abubuwa da za ka gani, kana gama gani sai ka ga an sa TikTok. Saboda haka wani wa'azi ne, wani kuma ba wa'azi ba ne. Saboda haka in mutum ya lalace, ba wai TikTok ne ya lalata shi ba, shi ne ya so ya lalace, shi sa ya je ya lalace.
To Malam Ustaz, mun gode. Sani Muhammad Baba, me kake gani akan TikTok?
Eh to, gaskiya ni abin da zan ce a TikTok shine wato ainihin cutar da shi ya fi yawa game da amfaninsa. Ma'ana abin da nake magana shine ni gaskiya bana yin chatting ɗin, amma gaskiya yana ɓata tarbiyyar al'umma da kuma yaran da suke tasowa da yanzu, da kuma su kan su iyaye ya kamata su mai da hankali ga tarbiyyar 'ya'yansu. Saboda me? Wannan abin da rayuwa komai lokaci ne, kowa yana cinye lokacinsa a irin wayannan abubuwan. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu. Hadisi ne ingantacce, kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wato ainihin kowa sai Allah tambaye shi akan abin da ya aikata a cikin duniya. Sannan kuma duk abin da kake yi sai Allah tambaye ka, ma'ana ka ɓata lokutan ka wannan daidai da sakan ɗaya ka ɓata lokaci, to fa Allah sai ya tambaye ka me kai da wannan lokacin. Da haka ni abin da ɗauki TikTok shine mutane ba za ka iya, ni dai gaskiya ba na yin shi ba, amma dan dai mutum ya posting, musamman ni ina yi, gaskiya zan yi posting abin da ya danganci Alkur'ani ne, saboda shine wanda nake so, ko kuma ɓangaren kasuwanci na zan iya posting products na. Amma a kurin mutum ya dinga sa tsiraicin shi ko wani abu, to gaskiya wannan haramun ne mutlaqan. Saboda me? Allah subhanahu wataala ya haramta wanda ya fitar da tsiraicin sa. Mala'iku suna tsine wanda ya fitar da tsiraicin sa, ya fitar da bayyana abin sa a duniya ta gani. Da haka mala'iku suna tsine masa har ya mutu. Da haka kaga bai da amfani. Da haka Allah sai ya tambaye mutum wannan abin da yayi har gobe kiyama. Da haka dole Allah zai tambaye ka akan ya ka ɓata lokacin ka a wannan abun. Da haka ni abin da zan ci shine wannan impact ɗinsa na wannan ɓangaren. Ya kamata mutane su san me suke yi, su tsaya su bi Allah. Shine Allah ya ce ya allazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Dole ne mu bi Allah, mu bi manzansa, kuma mu bi abin da wato Allah, abin da Allah subhanahu wataala ya sa mu yi. Shine kusan abin da zan iya faɗa game da wannan abu.
To Allah ya sa iyaye da 'yan uwa mata da maza duka kowa yana jin wannan sanarwar da ko in ce faɗakarwar da Malam Ustaz ya, shi ma Ustaz ne. Saboda haka sai mu gyara baki ɗaya.
To masu kallon mu, duka-duka a nan shirin namu zai dasa aya, inda a yau muka ji ra'ayin ɗalibai akan wannan TikTok da ake ta yi maza da mata. Mun ji ra'ayoyinsu mabambanta, wasu suna goyon bayan abun, wasu kuma suna cewa suna so, wasu kuma suna fito da illolin abun, wasu kuma sai dai a hankali. To ke Shama, wai da farko fa na fa tambaye ki fa akan TikTok ɗin nan, kina taɓan babbasar mun. Yanzu dai gashi ɗalibai sun yi bayani, ya kika fahimci abu?
Gaskiya abin da na fahimci abin, illolinsa ya fi yawa. Yana da ba da nishaɗi amma illolinsa ya fi yawa. Shi yasa na ce iyaye da mata da mazan ma gabaki ɗaya, kowa a ringa kula, ba a ce a daina ba. Tunan an ce a daina gabaki ɗaya ai Kamar za mu daƙushe abin ne. A'a, ki ringa sanin shigar da zaki, sannan kai ma ka ringa sanin me zaka ringa faɗa. Tunda wani lokacin a TikTok ana isar da saƙon zagi, to sai in ga kamar ba al'adar mu bace ta malam Bahaushe, kamar yana nuna ne kamar bamu da tarbiyya ko kuma wani abu. To ina kira ga 'yan uwa mata da 'yan uwa maza, sannan da iyayenmu maza da mata, su ƙara sa ido, su ƙara sa hankalinsu akan yaransu, su ga wace irin gudunmawa suke bayarwa a TikTok. Saboda haka ni dai abin da zan ce kawai a ringa kulawa, tunda ke mace ce ko kuma kai namiji ne, kana so ka auri mace kamila, ke ma kina so ki auri namiji kamila, to dole sai mun gyara gaskiya.
To ni ma zan tofa albarkacin bakina. Gaskiya a yanda na fahimci wannan TikTok, ana yin abubuwa waɗanda suka ci karo da addininmu da kuma al'adarmu. Kuma mu musulmai ne, ya kamata a koda yaushe mu tafi akan koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu riƙa yin abubuwan da suka dace, mu guje wa duk abin da Allah ya hana mu domin mu yi rayuwa kyakkyawa. Kada ku manta kuna tare da tashar Eagle 24, garkuwar al'umma a koda yaushe. A nan shirin namu zai gintse, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.